Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na 21. Ita kuwa Hajiya Lubuna kai tsaye fat ɗin Absar ta nufa da addu'ar Allah ya sa baya gida. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga falo. Ɗagowa Arsenal ta yi tana amsa mata cikin sakin fuska. Zaune take ta miƙe ƙafafuwanta, ta saka awara a gaba tana ci. Daga ita sai wata 'yar yaloluwar riga iya gwiwa domin ba ta son kaya masu nauyi. Ga cikinta ya turo gaba da shi. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Tsaye Hajiya Lubuna ta yi tana ƙarewa halittar yarinyar kallo kamar mayya, tana haɗiyan yawu san bata ji gaisuwar da Arsenal ɗin take yi mata ba. Ita ma Arsenal baki ta sake tana kallon ta don ta ga gudun ruwanta kamar wanda aka tsikara. Ta zabura tare da dawowa hayyacinta. Cikin 'yan kame-kame ta ƙarasa shigowa ta zauna suna gaisawa da Arsenal ɗin cikin girmamawa da mutunci. Bayan sun gaisa, Arsenal tana faɗar, "Bara na kawo miki ruwa Ammi," tare da shigewa kicin ɗinta. Haka ya ba wa Hajiya Lubuna damar zuge jakarta. Cikin sauri ta fiddo da wata kwalba ta riƙe a hannunta kamun ta fito da wasu abubuwan. Ni dai ban san menene take shirin aiwatarwa ba, kuma sannan ban san menene a hannunta ba. Arsenal kuwa abinci ta kawo mata tare da drinks ta ajiye mata, kana ta kawo ta zauna. "Masha Allah, na gode sosai autar Hajiya Samira," ta faɗa tare da ɗaukar lemun ta sha. Ita ko Arsenal murmushi kawai ta ci gaba da yi, ta ci gaba da cin awaranta. Cikin sauri Hajiya Lubuna ta seta wannan kwalban mai kama da turare ta fesa mata ita dai a saitin hancinta. Zabura Arsenal ta yi jin saukar wani abun a hancinta, amma kafin ta yi wani yunƙuri ta koma ta zauna ragajab tana ɓalla ma Hajiya Lubuna wani kallo, domin ko yatsarta ta kasa motsawa. Cikin farin ciki Hajiya Lubuna ke faɗar, "Tabbas kuwa ashe gaskiyar Jilo ne. Wannan abun na gaske ne. Kai gaskiya na ji daɗi sosai," ta faɗa tana kama hannun Arsenal tare da ɗaga ta ta nufi bedroom ɗinta da ita. Kwantar da ita ta yi a kan bed tana kuma wa fakin ta ɗauko sauran abubuwan da take da buƙata. Ita dai Arsenal ba abun da take yi sai kallon ikon Allah. Ba abun da za ta iya balle ta ƙwaci kanta. Bin Hajiya Lubuna kawai take yi da ido tana ambatar sunan Allah a ranta, sabida bakinta ba zai buɗu ba balle ta ce ƙala. A can gida kuwa sai yau Alhaji Muktar ya shirya tinkarar matarsa domin ya yi magana da ita sabida ya ɗan huce daga ɓacin ran da ya gani. Duk da shi ma yana ganin laifin kanshi ne, a cewar shi, shi ma yana da laifi tunda shi ne ba da lokacin iyalinsa, ya fi ba wa aikinsa muhimmanci. Wannan kenan. Wannan matsalar babba da mata ke fuskanta mazajensu ne, wani baya da lokacin matarsa, maybe kuma tana da ƙarfin sha'awa sosai. Wani ko maganar mutunci ba zai yi da matar shi ba, sai dai na waje. Ba yadda za a yi ta yi masa magana ya amsa cikin soyayya, babu wannan, hasali ma baƙar magana zai yi mata ko ya rufe ta da faɗa. A dole shi ya ajiye ta. Wani kuma baya so ya kula ta ɗin, ya sauke hakkin da yake kansa, amma ba zai iya ba saboda ba shi da lafiya yin hakan, saboda basir ya cinye shi, wani kuma infection, wani kuma istimina'i. To hakan ta yaya mace ba za ta faɗa wata halakar ba? Ita ba ta kai zuciya nesa ba. Mace fa ta fi namiji ƙarfin sha'awa da yawan buƙatarsa. Kawai shi namiji jaraba ya fi ta da shi da kuma rashin haƙuri. Wannan shine ke jaza ma babbar matsala a zaman aurenmu. Allah ya bamu ikon gyarawa, mu ma ya bamu ikon tsare kanmu. Wannan kenan. Sai da ya shiga cikin Sai da ya shiga cikin part ɗinta ya duba ko'ina ba ta nan. Sannan ya dubi masu aikin da suka ce eh wallahi ta dai fita. Komawa ya yi part ɗin shi da zummar idan ta dawo ya ganta, tunda ita ba za ta same shi ba, bayan kuma ita ce ta masa laifi, duk da cewa shi ɗin ma da nashi laifin, a wannan karon ita ce ya dace ta ba sa haƙuri. Da wannan tunanin ya shiga part ɗin shi. Wannan kenan. Najib kuwa ya yi nisa sosai cikin tafiyar da yake yi, haka kawai ya ji gaban shi ya faɗi. Tambayar kansa da kanshi yake yi, to me Ammi za ta yi a gidan yaron nan? Idan ganin su take son yi, ai da mom za ta gaya ta kawo ta ko mama. To me yasa za ta zo ita kaɗai? Me yasa take tambayar part ɗin Absar? Duk a tare yake ma kanshi wannan tambayar da ba mai bashi amsa sai ita. A cikin ranshi yake faɗar, anya Ami tana da gaskiya a wannan abun kuwa? Kai bara dai na kira Absar ɗin na ji ko yana gida. Da wannan shawarar ya kira Absar. Ya yi koyi sa'a kira ɗaya ya ɗauka. Bayan sun gaisa Najib ke tambayar shi ko yana gida, ya ce a'a. Ya sake tambayar shi Absar fa ko Mahabir, ya ce mishi duk ba sa gida. Ok kawai Najib ya ce tare da yanke wayar ya juya motarsa zuwa komawa gidan, zuciyar shi cike da fargaba. Shi ma Absar bayan ya ajiye wayar kawai ya kira jin zuciyarsa na tsinkewa. Me yasa Najib ke tambayar suna gida dukkansu? Kai gaskiya akwai wata a ƙasa. Kada matansu yake hari tunda ya san halinsu. Cikin sauri ya zari kaki ɗin shi tare da ficewa ta hanyar fita ofis ɗin shi. Ya haɗu da Mahabir, magana yake mai amma baya ko jin shi. Sam shi bai ga Mahabir ɗin ba, haka ya sa shi ma Mahabir ya mara mishi baya. Amma ko da ya kai parking space tun Absar ya ja motarsa, haka ya sa shi ma Mahabir shiga tashi motar ya bi bayan shi. Hajiya Lubna kuwa tuni ta yi wancakali da kayan jikinta, haka ma Arsenal ta cire mata nata, sai famar shafa mata manya-manyan nono da take yi, tana jan lips ɗinta tare da shafa mata wani mai a jiki, tana shafa mata har saman ƙasanta, amma bata zura hannunta ciki ba, shafa ko'ina da hannunta take yi. Ta ci karo da ko'ina tana ta faman shashafa mata. Ganin kyawawar surar 'yar yarinyar nan, ba abin da take sai nishi tana matse ƙafa. Ita ko Arsenal in banda tsiyayar ruwan hawaye ba abin da take yi, domin ba za ta iya ƙwatar kanta ba. A tare motocinsu suka shigo gidan, amma Najib ce a gaba, sai Absar da Mahabir. Ko kaɗan Najib bai gansu ba, cikin sauri ya yi fakin tare da nufar part ɗin Absar cikin sauri, haka ya sa shi ma Absar ɗin fitowa cikin gudu ya bi bayan Najib ɗin. A tare suka faɗa falon, wanda Najib bai san cewa Absar na bayan shi ba. Bedroom ɗin ya nufa kai tsaye, amma sai ya tsaya a razane sakamakon tsawar da Absar ya daka masa. Wata muguwar fisga ya yi masa sai da Najib ya kasa. Sai ga Najib a ƙasa wanwar. Ita kuwa Hajiya Lubna tsawar da Absar ya yi ce ya dakatar da ita daga mummunan ƙudurinta. Jikinta ne ya ɗauki rawa. Cikin sauri ta ja bedsheet ta rufe wa Arsenal jikinta tare da janyo ta. Kayanta ta zaro za ta saka, amma ta kasa sabida tashin hankali da fargaba da take yi, kamar asirinta ya riga da ya tonu. Tana cikin kiciniyar saka rigar Absar ya faɗo ɗakin kamar zaki. Ido ya zare yana nuna Hajiya Lubna da yatsa, ya rasa me zai yi cikin tashin hankali da fargaban abin da idonsa suka gane mishi. Ya shiga girgiza kai yana raba ido don ya ga ta ina zai ga matarsa. Aiko hangenta ya kwance a kan bed kamar matacciya. Cikin sauri ya ƙarasa wurinta tare da ɗaga bedsheet ɗinta.
Hajiya Lubna ta rufe. Cikin sauri ya ƙarasa wurin tare da ɗaga bedsheet ɗin da Hajiya Lubna ta rufe ta da shi. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana faɗar da Absar ya yi ya shiga a wannan lokacin ba ɓata lokaci, sakamakon ganin matarsa da ya yi ba komai a jikinta, ga ta kuma kamar hoto. Ita ba bacci take yi ba kuma ba a sume take ba, amma ba abun da ke motsi a jikinta in ba hawaye ba ke bin idonta ba. Ɗago ta jikin shi ya duka yana kiran sunanta, hankali a tashe, ga tsululun ciki a gaba, amma ko uhun ba ta cewa. Wannan abun ya fi komai ƙara ɗagawa Absar hankali. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Shin ya za a yi da Hajiya Luba? Allah ya kyauta.